Allahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Jiya mun fara karatu akan positioning analysis, wanda muka ce za mu rarraba karatun gida biyar insha Allahu. Wanda abin da muka ce, positioning analysis yana nufin halayya ko wani ilimi ne wanda mutum zai yi nazari ya duba halayyar top holders na wani tokens, wanda wannan ilimi ya fi amfani majority ga wanda suke yin positioning trade, suke buɗe positions daga kwanaki, daga tsawon lokaci zuwa tsawon lokaci a DEX, wanda suke siyan coins kamar su yi holding. Wanda iya wannan analysis ɗin, wanda analysis ne ya ƙunshi on-chain analysis da shauransu, ya ishe ka a ce idan ka yi shi ka samu wani bayanai isassu wanda mai za su wadatar da kai kawai ka shiga coins ɗin nan kai tsaye ba tare da wani ƙarin bincike ba. Wanda wannan binciken shi ake kira da due diligence, binciken kenan. To, jiya mun ɗauki top holders, mun yi bayani akan 10 holders zuwa 100, wanda za ka duba ka gano wallet ɗin dev, fresh wallet da wallet ɗin whales da shauransu. To, yanzu abin da za mu duba shine za mu yi karatu akan bundle analysis, wanda shine part 2 ɗin, wanda mai za mu tafi advanced bundles analysis a cikin wannan bidiyon. To, da farko dai abin da ake nufi da bundles analysis yana nufin wani ilimi ne wanda yake taimakawa trader ya gano wasu wallet da suka wasu dabaru suka siyi wani coins, wanda lokacin da aka ƙirƙiri wannan coins ɗin suka siye shi, suka ɓoye shi a wasu wallet, wanda mai manufarsu shine idan farashin ɗin tokens ɗin nan ya fara tashi su fito da shi su siyar da shi, wanda idan suka siyar da shi zai iya sa price ɗin tokens ɗin ya yi dumping. To, bundles ya kasu kaso kashi-kashi. Akwai wallet ɗin da an aka ganta ta yi bundles ana kiranta da regular wallet, wanda mai wannan wallet ce normal da ta saba siye da siyarwa na tokens, wanda mai daga nan ake iya bi a gano wallet ɗin insider. Sannan akwai wallet ɗin da ake ce mata block zero buyers, wanda su suke siyan tokens su yi bundles ɗinsa. Suna siyan tokens ne kafin a ce lokacin da ake sa wa tokens liquidity, sukan siye shi a farashi na banza, daga ƙarshe su zo su yi bundles ɗinsa. Sannan akwai mutanen da ake kira snipers. Snipers suna siyan token su ma da wuri, suna amfani da sniping bot kamar irin su Meteora bot, irin su Banana Gold bot, irin su GMGNAI da shauransu, su yi sniping ɗin token. Sannan bacin sun yi sniping sukan iya su yi bundles. Sannan akwai fresh wallet, ita ma ana amfani da ita a buɗe da dama a yi bundles da shauransu. Sannan bacin wannan, kai whales ma da kake gani suna yin bundles. To, yanzu a cikin wannan abin da za mu yi, wanda shine part 2 na wannan karatu, za mu ɗauki wannan karatun bundles ɗin mu yi, sannan kuma za mu duba mu ware wallet wallet wanda me suke da block zero buyer da wallet ɗin sniper da kuma me fresh wallet, sannan da regular wallet insha Allahu. Ku biyo ni cikin wannan bidiyo a cikin Telegram. Da farko abin da za ka yi, za ka zo Telegram. Jiya tokens ɗin da muka ɗauka muka yi wannan bidiyo a kansa, mun ɗauki wani tokens ne mai suna, tokens ne na holding, muka ɗauke shi muka ce za mu yi wannan binciken a kansa. Yauwa, wanda ga wannan coins ɗin nan. To, yanzu abin da za mu yi, za mu kwafi contract address ɗin sa. Idan muka kwafi contract address ɗinsa, a step na farko a cikin wannan karatu shine nan gurin za ka zo ka kalla, gashi an ce first 20 fresh wallet, ana nufin wallet guda 20 da suka fara siyan wannan tokens ɗin, wanda wannan su ne wallet ɗin. Na farko akwai wannan wallet ɗin masu akwatu, ana kiransu da bundle wallet, bundle wallet, wallet da suka yi bundles kenan. Sannan coins ɗin ma akwai 11% bundles a kansa. Wannan wallet ɗin guda guda masu akwati su ne bundles wallet. Sannan wannan gashi alamar kamar kifi, ana nufin su, ana kiransu da whales, whales ake kiransu. Sannan wannan wallet ɗin masu kamar karfashi ana kiransu da shrimp wallet, wallet ɗin da suke ƙasa da biyar, suke ƙasa da SOL 5 a cikin SOL 5 a cikin wallet ɗin. Sai wannan ana kiransu da fish wallet, su kuma wallet ne wanda suke za ka samu akwai asset daga dala 1,000 abin da ya kai har irin dala 5,000. To, wa'innan first 20, wa'innan su ne wallet guda 20 wanda suka fara involving, suka fara yin transactions akan wannan tokens ɗin. To, yaya ake gane wallet ɗin block zero buyer? Ana gane wallet ɗin block zero buyer ne Lokacin da ka duba transactions wanda ya shiga, duk wanda ka ga ya shiga coins na farko, shine transactions na farko akan wannan tokens bacin migrating ɗin shi ko kuma bacin ƙirƙirar shi, shine transactions na farko, wannan shi ake kira da block zero buyer. Ita kuma fresh wallet ana gane ta ne a ce mai wallet da ka duba kai tracking ɗinta babu komai a cikin wannan wallet ɗin sai iya wannan tokens ɗin. Ita kuma wallet ɗin whales ana gane ta ne na me a ce transactions da ta yi akwai tokens ya kai na dala 100,000 da wani abu, miliyan 1, 700,000 a cikin wannan whales ne. Sannan regular wallet, ya ake gane regular wallet? Za ka ga regular wallet already za a ce ma regular wallet ce, akwai bot ɗin da zai nuna ma regular wallet ce. Sannan kuma me akwai zai ce maka ta yi amfani da iya wallet guda biyu ta yi transactions akan wannan tokens ɗin. To yanzu abin da za mu yi, ga inda aka sa bundles, sai ka taɓa bundles ɗin nan. Idan ka taɓa bundles, zai nemo maka bayanan bundles akan wannan tokens ɗin. To yanzu abin da za mu duba, kaga wannan coins ɗin, kaga wannan ita ce wallet ta farko, ka ganta nan da ta fara yin coins siyan wannan tokens ɗin. Kuma me wannan wallet ɗin block zero buyer ce. Ana ce wannan kalar wallet ɗin block zero buyer. To amma me a nan gurin ba wallet ɗin block zero buyer ba ce ba, wannan wallet ɗin dev ce. Dev ne wanda ya ƙirƙiri coins ɗin, shine ya fara siyan tokens ɗin 11%, wanda mai har yanzu yana riƙe da 11%. Sannan 5% kuma mai five wallet biyar ya yi amfani da ita ya tura wannan tokens ɗin a ciki. Sai kuma wannan gashi nan ma an sa 0s, ana nufin shi ne mutum na biyu wanda ya fara siyan wannan coins ɗin bacin launching. Shi ne mutum na biyu da ya fara siyan wannan tokens ɗin bacin launching. Sannan yana riƙe da mai 8.2% na wannan tokens ɗin. Sannan holding, ok, 8.2% ya siya, amma yanzu ya duka ya siya. Kun gane? To wa'innan, kaga wannan block zero buyer ne. Sai kuma wannan 3 second after launching, kaga shi wannan ba block zero buyer ba ne ba. Ya kaga wallet guda biyu ya amfani da ita. Wannan regular wallet ce, wallet ce da take ta saba yin trading akan wasu tokens ɗin. Sai wannan ma gashi shi ma regular wallet ne. Sai kuma wannan wanda ya trading after 45 minutes after launch. To yanzu bacin ka gama wannan duba wannan bayanan, ka gani me ya kamata kai? Akwai bot da yake duba advanced bundles analysis wanda ake kiran shi da Trench Radar Scanner. Za ka zo kai pasting ɗin, sai ka sa stroke OB OB, saboda haka ne za a ɗebo maka bundles analysis. Tunda dai yanzu mun ware wallet ɗin block zero buyer a can, mun ce shine wanda me ya fara shiga tokens lokacin da aka ƙirƙire shi. Idan ka cire wallet ɗin dev ta farko, to fa sai wallet ɗin shi. To a nan gurin mun nuna muku wallet ɗin block zero buyers har mutum biyu ko? To yanzu a nan za mu nuna muku yacce ake gane. Kaga me a can akwai bundles na block zero buyer a can ko? To yanzu za mu yi karatu, za mu yi wannan shi kuma akan yacce za ka gane wallet ɗin wannan, ka ji shi da suna Sniper idan da shi a ciki. To yanzu ga shi. Sannan kuma mai nan gurin yana da matuƙar muhimmanci shi ma ka duba shi, creator risk profile. Creator risk profile, wanda ya ƙirƙiri coins ɗin, gashi coins ɗaya ya taɓa ƙirƙira. Sannan abin da yake riƙe da shi 2.9%. Saboda me? A duk lokacin da za ka yi holding ɗin coins ko kuma za ka shiga trading ɗin tokens, to ka tabbatar wannan dev ɗin bai ƙirƙiri coins a baya, ba shi da rug history ba. A'a, ya zamana a ce wannan tokens ɗin shine coins ɗin shi na farko da ya fara ƙirƙira, ko kuma guda biyu ya ƙirƙira, ɗaya bai gama bundling ba, wannan ne yake bundling. To creator risk profile gashi 2.9%. Sai kuma nan ka gani aka ce wannan regular wallet, gashi nan shi ma bayanan bundles ɗin ne akan. Aka ce wannan wallet ɗin unique wallet, wallet uku aka yi amfani da shi. Kun gane? Aka sai 73 point something percent na 7 point sol 5 sol, holding amount 0.00, an riga da an siyar gaba ɗaya. Kun gani, regular buyer ne. Sai kuma aka ce wannan token bought gashi shi ma, amma me shi ma yanzu percentage ɗin da yake riƙe da shi, yana riƙe da 71 million. Kun gane? Har yanzu a bundles. Kun ga kenan yana nufin wannan tokens ɗin da kuke gani a ce kwana 11 da shi amma har yanzu ba a siyar ba, sai ka ce to kaga wannan idan bundles ɗin bai haura percentage ɗin da kaga yayi maka ba, kamar irin a ce 2%, 3%, 1%, to ba matsala. Amma 5%, 11%, sai ka ce to da matsala. Ka gane? Bundles kenan, kana duba bundles. Sai kuma nan sai ka zo nan gurin, sai ka duba shi ma wannan, ka gani shi ma sai ka zo holding percentage, kaga yana riƙe da 5%, shi ma bai siyar ba.
Ka ga me kenan? Suna da wata masaniya, za ta iya yiwuwa suna da wata masaniya akan coins ɗin, tunda su suka fara siyan coins ɗin a farkon transactions, amma har yanzu ba su sayar da shi ba. Sai ka ce to amma percentage ɗin da suke riƙe da shi ba shi da yawa, kai ma ba zai hana ka kai holding ba, saboda ko da a ce farashin shi ya kai irin miliyan 5 suka siyar, ba zai sa farashin coins ɗin ya girgiza ba. Sai ka zo nan gurin token bought, ka gani 8 point something million da shauransu, holding 0.00% da shauransu. To yanzu a nan gurin ta yaya za ka gane akwai sniper, akwai kuma fresh wallet, akwai kuma regular wallet a cikin bundle ɗin tokens ɗin nan? To abin da za ka taho gashi inda aka sa bubble map, kana taɓa wajen bubble map zai buɗe maka. Zai buɗe maka. Idan ya buɗe maka, abin da aka yi sai ka taɓa nan gurin inda na taɓa, gashi nan za a nuna maka wallet da suke. Kaga yanzu ga wannan wallet ɗin tana riƙe da 0.6%, sannan ga wannan yana riƙe da 0.8%, ga wannan 3%, ga wannan 2%, ga kuma wannan babban wallet tana riƙe da 11%, wadda wannan wallet ɗin ita ake kira da kowace wallet nan ana kiranta da me? Bundles wallet ne nan, iya bundles wallet ne, ba wai bubble map ba ne ba, nan bundles wallet ne. Kun gane? A nan za mu gane wallet ɗin sniper, a nan za mu gane sabuwar wallet, sannan a nan za mu gane wallet ɗin dev ɗin. Kun gane? To yanzu idan ka taɓa nan gurin view details, ka gani, za ka ga dukkan details. Kun gane? Sannan aka ce unique wallet, ita ce wallet ta biyar. Kun gane? Gashi aka ce total sol spent, sol guda uku ta sa ta siya wannan coins ɗin. Sannan coins guda nawa ta siya? Guda miliyan 110, wanda me 11% ne na wannan coins ɗin. Amma yanzu percentage ɗin da take riƙe da shi gashi 7.1 7.12%. Yanzu wannan holding ɗin amount tana riƙe da 71.2 million. Kun gane? Sai aka ce primary category, sai aka ce likely team bundle. Kun gani, wallet ɗin dev ce, dev wallet ne. Aka ce likely team bundles, team ɗin coins ɗin su suka yi bundles ɗin wannan tokens ɗin. Kun gane? Su suka yi bundles ɗin wannan tokens ɗin. To abin da aka yi, sai ka taɓa haka. Yanzu a nan gurin idan kana so sai wannan ma, sai ka taɓa wannan wallet ɗin, sai ka taɓa view details. Ka gani? Sai aka ce ita kuma ita ce wallet ta biyu, sol spent abin da ta sa 1.2 sol, 6 point something million ne, amma yanzu tana riƙe da 1.61%, wanda yake 16 million take riƙe da shi. Sai ka zo nan gurin primary category, kaga ba a sa ba. To amma me za mu yi? Ok, kaga wannan wallet ɗin akwai transactions kusan sau 2,200 da wani abu a cikin wannan, amma me tana riƙe da wannan tokens ɗin bata siyar ba. Sai ka zo to sai ka taɓa nan gurin. Idan ka taɓa nan gurin nan, sai ka taɓa wannan. Ka gani, wannan wallet ɗin ita ma aka ce likely team bundles. To a nan ta yaya za ka gane sniper? To ga inda aka sa regular, sai ka taɓa wajen da aka sa regular. Kaga ka rufe, sai ka taɓa gurin da aka sa new wallet. Ka gani? To wannan wallet ɗin, iya wannan wallet ɗin ita ce wallet ɗin da sniper ya bundles ɗin wannan tokens ɗin, wanda idan ka taɓa, ka gani, idan ka taɓa wallet ɗin za ka gani wallet ɗin an ce in ka taɓa nan gurin tana da transaction so 200,000, so 2,000 da wani abu, kuma a pound pound transactions take. Dama kuma snipers nan suke zuwa suke siyan tokens da sauransu. To kaga wannan ya nuna maka a cikin wannan tokens ɗin akwai regular wallets, wallet ɗin normal traders da suka yi bundles, wanda mai akwai wallet ɗin dev, sannan akwai na normal traders, sannan kuma akwai block zero buyer, wanda shi mun nuna shi ma a can mun ce duk wanda ya fara shiga transactions a sakan na farko ya fara shiga coins bacin dev, to shine block zero buyer. Sannan kuma suna da matuƙar hatsari idan suna riƙe da percentage mai yawa. Haka sniper ma idan suna riƙe da percentage mai yawa suna da matuƙar hatsari. To sai nan gurin yawa muka ce yanzu nan gurin wannan shine wallet address ɗin. Zaka iya idan tracking ɗinsa kake so ka yi, ka gani me yake cikin wannan wallet ɗin da kuma me coins ɗin da yake, zaka iya samun coins da yake rirriƙe da su da sauransu. To sai ka taɓa nan gurin, ka gane? Kaga wannan ita ce iya wallet ɗin sniper, ko ita ce iya wallet ɗin sniper. To idan kana so ka ga wallet, sai ka kashe haka, sai ka kunna wallet ɗin regular. Ka gani? Kaga regular, kaga babu regular baya a nan. Sai ka taɓa wallet ɗin new wallet. Ka gani, wannan sababbin wallet ce. Duk wallet ɗin da ka gani da ɗan alamar tsinken nan, to sabuwar wallet ce. Wannan ma sabuwar wallet ce, wannan kuma team wallet ce. Kun gane? Team wallet ce. Kun ga kenan a wannan bidiyon Ka gane su waye first 20 fresh wallet, first 20 wallet. Na farko akwai wallet ɗin Dev, akwai wallet ɗin Block Zero Buyer, sannan kuma akwai Fresh Wallet da shauransu da suka shiga, sannan akwai Sniper a cikin bundles ɗin. To, abin da nake so ku fahimta a nan a summary, kamar a takaitaccen karatun namu, shine bacin duk ka kalli wannan abun, ka kalle shi in practical, abin da nake so ka tsaya ku fahimta shine, ku fahimta duk tokens da za ka yi holding kan ka ga Dev yana riƙe da irin 7% bai siyar ba, wannan ba matsala ba ce ba. Ka gane, akwai target a kansa, tunda har ya ƙirƙire shi har yanzu bai siyar ba, ya sai da dai wani percentage, yana riƙe da 7%, to ba damuwa. Sai ka zo wajen Fresh Wallet, sai ka ga ita ma bundles ɗin da take riƙe da shi bai fi irin 0.1% ba zuwa 1%, ba damuwa. Sniper ma bai fi 1% ba, to ba damuwa, saboda me? Shi Dev ya riga da ya san me yasa ya riƙe wannan tokens ɗin. Kun gane? To, wannan shine summary ɗin karatun. Kun ga yanzu mun nuna muku yacce za ku gane bundles na Block Zero Buyer, mun nuna muku yacce za ku gane na Sniper da na kuma me Fresh Wallet. Fresh Wallet tana da hatsari a cikin bundles, haka Sniper yana da hatsari a cikin bundles, haka Block Zero Buyer yana da hatsari a cikin bundles, especially idan degen trade ne. Amma idan irin holding ne, kaga sun daɗe da siye, sannan percentage da suke riƙe da shi bai fi irin gaba ɗaya the whole bundles bai fi 2% ba, to babu damuwa wannan. Sannan kuma me, akwai yacce mun nuna yacce ga address ɗin nan, idan kana so ka yi tracking ka gan shi a Blockchain Explorer, saboda bana so bidiyon ya tsawo, shi yasa za ka iya ka yi tracking ɗin shi akan Blockchain Explorer ka gani abin da yake ciki. Sannan me, idan muka dawo nan gurin, mun ce Block Zero Buyer, idan kuma kana so ma akwai bot ɗin da aka yi amfani da shi. Bara mu kwafi address ɗin, za ka ga tabbas shi ma wallet ɗin wannan Block Zero Buyers ɗin wanda suka fara yin transactions akan wannan coins ɗin, su ake cewa Block Zero Buyer. Kun gane? Sai ka taɓa nan gurin holders. Idan ka taɓa, kun gani, ka ga Block Snipers ɗin nan ko? Ka gani, ka gan su nan wanda muka nuna, duk sun riga da sun sai da su tokens ɗin ba. Wa'incan su ne ba su siyar ba. Kun gani, Block Zero Snipe su ne snipers na farko da suka su sun riga sun siyar, amma Dev bai siyar ba, sai wani sniper da yake riƙe da wani percentage, sai kuma Fresh Wallet da take riƙe da 3%. To, amma 3% ya riga da ya yi yawa. Inda a ce iya Dev ne da wannan sniper mai 1%, to babu damuwa. Wannan shine ƙarshen karatun part 2. Sannan Allah ya yarda gobe akwai part 3. Part 3 ɗin ya ƙunshi duba transactions na farko kenan, duba yawan yacca top holders ɗin suke shiga coins ɗin. Sannan kuma me ya ƙunshi duba pump and dump, suna yin dumping ɗin coins idan yayi nasara, sannan kuma me da ire-iren coins ɗin da suke shiga, coins ɗin suna nasara ko ba sa nasara. Wannan shine. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Ku danna mana alamar liking da subscribing, saboda ta haka ne za mu ci gaba da ƙoƙarin kawo muku abubuwan alkhairi. Na gode.